Kyauta da Sardauna, Allah gafarta masa, ya ba mu kuɗi ₦10,000. Lokacin nan kuɗi ne masu kaman za su kai wajen miliyan 50 a yanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sunana dai Mamuda Abdu. To suna saboda akwai farko ma, farkon abu ma ana ce da ni ɗan tsitsige mai busa.
Ɗan tsitsige.
Eh, mai busa.
Na'am.
Mamuda Abdu. Eh, ni ko mutumin nan Lambu ne.
Lambu, ƙaramar hukumar Tofa.
Tofa. Eh, Yarimawa.
Yarima, eh.
Eh. Ni mutumin Yarimawa ne na.
Na'am. Shine asalin garin haihuwa.
Asalin garin haihuwa.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Kuma wannan wasa mun fara shi fiye da gaskiya shekara fiye da 70.
To, a ina aka fara wasan?
A nan dai Yarima ɗin nan.
A can Lambu ɗin.
Eh, dama wasa ne ai na Hausa da Fulani.
Na'am.
Hausa Fulani.
Na'am.
Dai kamar irin aikin gayyan nan.
Na'am.
Aikin gayya ko kakan nan an yi amfani muna wasanni ƙorosan nan.
Na'am.
Ko ina muka je za a ɗauke mu.
Na'am.
Kamar da damuna aikin gayya za a ɗauke mu. Mu je muna ana rawa, ana cashiya.
Na'am.
Muna yin wannan ƙoro, muna yin wannan wasa.
To, a gurin wani ka koya?
Eh, akwai wani abokina.
Na'am.
Shi ma Bahilatani ne, ana sa da shi Ako. Amma a yanzu a gaskiya ba na ce ga ba ma garin.
Na'am.
Ina nan raye ko ba nan raye, to Allahu alamu.
Na'am.
To a nan muna tare, muna kwana mu tashi.
Na'am.
Eh, ka san sha'anin ƙauye. Ana abin nan, ana da aboki da aboki. To ana kiwo.
Na'am.
Muna kiwo, to shine nake busar.
Na'am.
Shi ma ina yi.
Na'am.
To har wannan busa, alhamdulillah.
Na'am.
Shi ne muke ta faɗaɗa ko ina. Idan
Shekara nawa da fara yin busar ka yanzu?
A gaskiya da fara busa ta wajen shekara 70 da wani abu.
70 da wani abu da fara yin busar ka.
Da fara busa na.
Na'am.
Eh.
To misali, me ya ja hankalinka ka shiga harkar busa ɗin? Ko dai abotacce da wancan?
A abota ce, kuma ka san irin wasanni na yara da abin da a gari, irin wasannin na kalankuwa da mene da ake yi.
Da ake yi na gargajiya na ƙauye.
Gargajiya. Ka san kuma yawanci daga dai hakimai da masu unguwanni suna haɗa irin wannan abu.
Na'am.
To shi ne muke yi. A gaskiya ba irin wasan da ya fi wannan ƙoroso.
Na'am. A lokacin.
A lokacin nan.
Na'am.
Shi ne wasa na farko wanda ke za a zo a haɗa jama'a.
Na'am.
Samari da 'yan mata ana cashiya, ko biki ne ko suna, duk gaba ɗaya mu ake yawan ɗauka.
Za a ɗauko ku, ku yi busa, ku yi kaɗe-kaɗe da raye-raye.
Eh, to a lokacin nan shi abu ya faɗaɗa.
Na'am.
To har muka fara fita.
Na'am.
Lokacin gaman ɗin nan muka fara fita. Su abin da kama Tofa, Rimin Gado, Gwarzo, duk muna kai har ya zo muka zo muna fita zuwa Katsina.
Na'am. Yin busar Da wannan Na'am.
Yin busa. Eh, da rawar, eh, ƙwarai kuwa. Ƙurusa.
Na'am.
Duk a nan hakika zuwa Funtuwa nan, Zaria nan, abu da ya kama su Kankara.
Maƙotanku kenan.
Maƙotanmu kenan.
Na'am.
Kai, abin da ya kama har cikin Sokoto.
Na'am.
Har cikin Zamfara.
Na'am.
To muna zuwa lokacin Sardauna ɗin nan. Lokacin Premier.
Na'am.
Ƙwarai.
Na'am.
To har ya zama cewar ma kai har muka zama makaɗa na lokacin NPC da NEPU ɗin nan.
Na'am.
To da mu ake ta yi lokacin ma da duk inda Sardauna zai fita. To muna idan ya rage kwana 2 zai je wani garin, to mu kuma sai mu fita.
Na'am. Na'am.
Sai mu fita, sai mu je a yi tare da mu. To da mu za a sa mu a cikin wanda za su tare Sardauna.
Na'am.
Za su yi entertainment ɗin jama'a.
Na'am.
A lokacin.
Tun a wancan zamanin.
Tun a wancan zamanin.
Zamanin Sardauna.
Zamanin Sardauna.
Ka yi busa a gaban Sardauna?
In Allah ya so, da ni na busa a gaban Sardauna. Ya fi so kusan 100 ma zan ce.
To sarkin busa, yanzu kai mana busar da kai wa Sardauna.
Busar da kai ta Sardauna, ina so in ji me kake cewa a cikin busar.
Allah taimaki mai martaba Sardauna na Najeriya, Sardauna shugaban Arewa, shugaban Arewa, shugaban Arewa. Wannan lokacin ka muna jin daɗi, mun ji daɗi.
Haka busar take a fassare.
Eh.
Kuma ya fahimci abin da kake faɗa.
Ya fahimci abin da ake. Sardauna, ina jin daɗin wannan.
Sardauna ya san ka, ka san shi?
Sosai sosai.
Na'am.
Sosai. Sardauna ya sani, na san shi.
Farin sani.
Farin sani. Yanzu a gaskiya na da shekara 82 da huɗu.
Da huɗu yanzu haka a raye.
Eh, a raye.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Kana ɗan shekara 10 kenan ka fara busa.
Ina ɗan shekara 10.
Na'am.
Ɗan shekara 10 ko ƙwarai kuwa.
To akwai wani alheri da zaka iya tunawa wanda Sardauna ya maka?
A ƙwarai kuwa.
Menene?
Eh, dan akwai wani taro da aka yi a Gusau.
Zamfara.
Zamfara. Lokacin akwai wata sarauniya 'yar mai kwali da aka yi lokacin nan ta Zamfara gaba ɗaya.
Na'am.
To muna daga cikin makaɗanta.
Na'am.
To lokacin nan akwai shugabanni na da. Da Allah ya sa wata rama in ka je Zamfara ka tambayi tarihin ita sarauniya 'yar mai kwali ɗin.
Na'am.
Akwai Muhammad ɗan mai doki.
Na'am.
Su ne shugaba. Salihu Baba ɗan Kantoma.
Na'am.
Salihu Rahama mai sayan kayan motoci.
Na'am.
Eh, su kuma wani mai kuɗi Alhaji Dukku na Kande.
Na ina jinsa wanda Shata yawa waƙa.
Shi ko Dukku na Kande tsohon mai kuɗin nan. Eh, ka san da ba irin su a Sokoto, Alhaji Audu Zagi.
Na'am.
Da Dukku na Kande. Shi nan kuma aka ce da kai Gusau, aka ce Alhaji Baba ɗan Kantoma.
Na'am.
To su ne manya-manya.
Eh, attajirai a lokacin.
Attajirai a lokacin nan. Sai kuma kamar su Mamman ɗan mai doki shine shugaban wasanni da gargajiya na Zamfara.
Na'am. Na'am.
To sarauniyarsa ce ta ci sarauniyar kyau.
Na'am.
A Zamfara.
Shekara nawa zuwa yanzu kenan?
Eh, gaskiya yanzu shekara zuwa 60 zuwa 65.
Da wancan abu.
Da wancan abin.
To wanne kyauta ce Sardauna ya maka, wacce kyauta ce?
Da kyauta da Sardauna, Allah gafarta masa. Ya ba mu a lokacin nan, ya ba mu kuɗi naira 10,000.
10,000.
A lokacin.
A matsayinsa na prime minister.
A matsayinsa na premier jihar Arewa.
Na'am.
Premier jihar Arewa. Prime minister kenan ko?
Eh, prime minister.
Eh, to a Na yankin Arewa.
Na yankin Arewa. Sannan gwamnatin jihar Arewa ce kaɗai.
Gwamnatin jihar Arewa.
Na'am.
Ita ce kaɗai. Duk jihohin nan na Arewa. Sardauna shine.
Na'am.
Eh.
Naira 10,000.
Naira 10,000. A lokacin nan muna da cikin makaɗa. Wannan ita sarauniyar mu ita ta ci sarauniyar kyau.
Na'am.
Lokacin da izo da a jirgin sama.
Na'am.
A helicopter.
Ya zo Gusau.
Ya zo Gusau.
Kallon wasan ku.
Kallon wasan da murna.
Na'am.
Sarauniyar wannan ita, kasan lokacin da NPC ne ita take mulki.
Daga baya aka zo da NEPU.
Da NEPU. Dama akwai NEPU, akwai NPC da NEPU. Amma dai masu mulkin NPC.
NPC. To ya aka kalli wannan kyauta ta 10,000 da Prime Minister?
Ai ba a magana lokacin nan jarida da Gaskiya ta fi Kwabo da New Nigeria. Su ne manyan jaridu. To su ne.
Wato Sardauna bai yi kyauta da ta kai taku ba.
Wallahi tallahi. Sai ita sarauniya da aka bata. Babu wani aka yi wasu Sardauna da Sardauna ya yi mana lokacin wannan cin sarauniya ta samu wannan abin nan sarautar. Ba wani yawa kamar 10,000.
Naira nawa ya baku?
Lokacin nan kuɗi ne masu kamar za su kai wajen miliyan 50 a yanzu.
A yanzu haka.
A'a, to ai 10,000 a lokacin ba ƙaramin kuɗi.
To amma ya mutane suka ji da za a ga an ɗauko kuɗi har naira 10,000 an baku?
To premier jihar shine mutane gaba ɗaya, ai gaba ɗaya Zamfara da Sokoto. Ai abu muna da wani abu a garin a ƙasar Sokoto, aka je da kai Sokoto Gusau. Kasa lokacin duk ɗaya ne.
Ba a yanka Kebbi ba, ba a yanka Zamfara ba.
Da Katsina duk lokacin nan ai kusan ɗaya ne.
To amma abin da Bahaushe ko mutane suke cewa Kano ko da mai ka zo an fika, ku tashi daga Kano ku je har garin wasu kuma ku cinye kyauta.
Kuma mu ce kyauta.
Kuma saboda wannan darajar wannan yarinyar.
Sarauniyar kyau.
Sarauniyar kyau. Zamfara area gaba ɗaya da Sokoto ita ce ta zama lamba 1. Kuma mahaifinta mai sai da goro ne.
Mahaifin sarauniyar a lokacin.
Eh, mai sai da goro ne. Shi kuma Mamman ɗan Mai Doki da ci da shi ne mai kula da wannan bikin.
Na'am, shirya bikin.
Shirya bikin na gaba ɗaya da Mamman ɗan Mai Doki da Alhaji Rahama mai sayan kayan motoci.
Na'am.
Eh, shi su kuma Alhaji Baba ɗan Kantoma. Su ne manya a nan, sai Alhaji Dukku na Kandi.
To kuɗin hannu da hannu ya ɗauka ya baku?
A'a, ba mu ta cikin ƙungiya ya bara.
Na'am, ƙungiyar ku aka danka wa kuɗin.
Eh. Ƙungiyar aka danka kuɗin.
Ya murna?
Habba, ai mu a lokacin nan ai na kasan tauraro. Wallahi Allah mu ka zama zakka.
Mutanen Kano.
Eh, mutanen Kano. Wallahi mu ka zama zakka. Ka duba ka daini ka gani tun da kana muka tashi. Muka wannan. Aka yi wannan gagarumin abu ne. Muna da wani mai gida ana da shi, ana da shi Alhaji Audu Sakarai. Alhaji kansa.
Amin.
To shi Audu Sakarai ɗin nan muna tare da shi, sai da muka je da Sardauna ya tafi Kamaru.
Na'am.
Ya tafi Kamaru, muka je da mu aka je.
Har Kamarin?
Har Kamaru.
Kuka bi Sardauna?
Eh, muka bi Sardauna. Lokacin Ahidjo.
Shugaban ƙasar Kamaru.
Shugaban ƙasar Kamaru a lokacin. An karɓe mu 100%. 100%. To muna nan muna wasa, muna wasa, muna abin nan. To sai Sardauna ya rage kwana 2 zai dawo Najeriya.
Najeriya.
To akwai sarkin Jalingo, Abba Tukur, mai Jalingo. Da ƙaramin minista ne shi. To sai muka zo daga can, muka to da kamar sai muka zo nan Jalingo Muri. Ka san garin ko?
Muri.
Eh. A cikin Adamawa ne.
A cikin, yanzu Jalingo ne, jihar Taraba.
Jalingo, Jalingo. Yanzu ko Taraba, kwata ce ta Taraba. To sai muka zo nan, za a ba shi Abba Tukur sanda ta girma. To sai muka zo nan muka kwana 7 muna kiɗa kullum, ba ma tashi sai ƙarfe 10 Na dare.
na dare.
Sai mu je sarki ina tare da rediyo, irin mai rediyo mai mace da goyo mai katon bata.
Tawani kenan.
Ta wani kenan. Rediyo ka san da Ta farko can.
Ta farko can.
To muna tare muna fadanci, a kawo abinci da naman rago mu ci, mai hira, muna hira sarki. Muna nan wajen kwana 7. Sardauna Allah da shi. To muna nan muna fadanci sai muka je Begila. To ashe abu ne mara kyau. Sai aka ce ai an yi ku. Muka taya sarki ya tashi, muka tashi mana muna kuka, muna kuka, muna kuka, muna zaune. Sai aka ce a cire hoton Sardauna da firaminista. Shi kenan sai mu nemo ku.
Shi sarkin ne?
Shi sarkin. Sai nemo ku.
Ya ce ku tafi tunda an yi
Sai ya ba mu kuɗi fan 4.
Na'am.
Ya haɗa mu da riguna masu askaye irin girken na faɗin nan.
Na'am.
Duk gaba ɗaya ba mu.
Na'am.
Ya ce to idan Allah ya yi lokacin nan Hassan Usman Katsina.
Katsina.
Idan Allah ya shi zai ba da wannan sanda ɗin. Za mu nemo ku.
Na'am.
Sai to muka ce Allah ya taimaki sarki, Allah ya taimaki sarki, Allah ya sarki. Mu dai yanzu za mu tafi, watakila mu zauna a nan Gombe wajen Yariman Bajoga.
Na'am.
Ko wajen irin Babu Goro. Ɗan sarkin Gombe.
Na'am.
To daga nan da mi da mai gidanmu Audu Sakarai daga nan kuma to sai tafiya ta gaba ɗaya ko sai Allah kuma gaba ɗaya sai Allah ya raba mu. Sai Allah ya raba mu. Shi ya Audu Sakarai ina wajen Yarima Bajoga. Sai Allah ya mana rasuwa.
Tun a can ba ku dawo gida ba?
A can ma ba mu dawo gida ba.
Allahu akbar.
Da ni da Isu mai busa da ni akwai Tanko wani mutumin Zaria. To ni nan mutumin Kano ne na. Ɗan Kano ne. Ɗan lambu ne Yarimawa. Shi kuma Isu mutumin Katsina ne. Muka zauna muka shawara muka ce to ya za a yi. Shi kenan sai shi Isu sai ce kurin ku mu dinga mu tafi Kano. Da mu aka naɗa mai martaba sarkin Kano.
Na'am.
Alhaji Ado Bayero, kamar mu je nan kamar.
Na'am. Kafin ku tafi Kamaru.
Kamar mu tafi Kamaru ma.
Na'am.
Saboda mu dawo baya.
Da ku aka yi bikin naɗa mai
Da mu aka yi bikin naɗa mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah gafarta masa.
Amin. Tarƙashi.
Lokacin nan shi wannan Alhaji Audu Sakarai duk muna nan a tare. Muka zo muka sauka nan wajen Alhaji Ado Odilan ɗin sarkin Kano.
Na'am.
Allah gafarta masa, shi ya riga shi mutuwa amma ya riga shi rasuwa.
Na'am.
To Alhaji Ado Odilan ɗin sarkin Kano ya sauke mu.
Na'am.
Ya ɗauke mu gaba ɗaya, ya haɗa mu, ya kai mu gidan Madawakin Kano. A wannan lokacin.
Na wancan lokaci.
Na wancan lokacin. Muka je muka yi wasa, mu muka ce mu muka ɗan Sardauna ne. Ci to alhamdulillah. Muka je muka yi wasa, muka yi wasa, muka yi kwana 2 zuwa 3 muna wasa. Madawaki Allah gafarta masa ya sallame mu.
Na'am.
Daga nan sai ya ɗauke mu sai muka tafi wajen Alhaji Sule Gaya, sarkin fadar Kano.
Sarkin fadar Kano.
Eh.
Allah ya ji kansa.
Allah gafarta masa. Allah sa ya huta.
Amin.
Nan ma muka ci gaba da wasa. Sarkin fada ya sallame mu. Daga nan Alhaji Ado ya sake ɗaukar mu ya kai mu wajen magajin garin Kano Alhaji Inuwa Wada. Allah gafarta masa.
Allah ya ji kansa.
Lokacin yana ministan tsaro. Nan ma alhamdulillah muna nan aka zo biki na mai martaba sarki. Muna wasa, muna ta wasa. Allah ji kansu Wamban Daura. Shi ne ya zo ya fara ba mu fan 50.
Fan 50.
Eh. A lokacin. Sai Alhaji Aliyu magajin garin Bidda. Da Mamman Nasir, ministan shari'a.
Na'am.
Duk suka ta mana alheri. Shi kenan muka.
To Sarkin Busa, wanne biki ne kuka je kuka fi samun kuɗi?
Ai wannan muka da muka samun kuɗi ba irin na mai martaba Alhaji Ado Bayero.
Ita busar, ko kuke kera abin da kuke busar ko saya kuke a kasuwa?
A'a, ai mu muke.
Ko kuke kera abin?
Mu Hudawa.
Na'am.
Yanzu ita wannan busa ma da nake so in gaya maka, akwai busa tana nan da ita shekara 70 ɗin da su sarauniya ɗin da aka yi tana nan.
Suna nan aje.
Suna nan aje. Don wacce na je America ɗin nan da Caribbean tana nan, ita ce dai tana nan.
Har ka je America saboda busa?
A lokacin nan muna daga cikin 77 da aka yi fasas. Bikin da aka yi na baƙa da duniya.
Na'am. Na baƙaƙen fata.
Na baƙaƙen fata.
Da al'adunsu.
Da al'adunsu.
Na'am.
To ai mu daga nan history culture. To muna daga cikin ƙoroso wanda aka zaɓe shi.
Na'am.
Ya tafi wannan tour, muka zo musu barka in ban gajiya.
Na'am.
Ka san duk wa'annan mutanen Caribbean ɗin da Afirka ai sun zo.
Na'am.
Ai sun zo sashe da suka yi aka yi. Sun zo.
Yanzu kai ka je America saboda busa.
Yanzu ne da muka tashi daga nan. Muka tashi daga nan ba mu zame a ko ina ba sai a Lagos.
Daga Lagos.
Daga Lagos kuma aka ba mu jirgin sama Pan American da mu da su Alhaji Sule. Yanzu yanzu da muka yan ƙorosan wani sai su mutu.
To yanzu misali, Sarkin Busa, saboda ƙorosan nan ka je America, ka je ƙasar Caribbean?
Wallahi saboda ƙorosan nan da busan nan ita Allah ya kai ni wannan.
Saboda busa.
Saboda busan nan.
To ka yi bushe-bushe da yawa, wacce busa ce ta fi kwanta maka a rai?
Kamar na busa ƙorosan da muka yi.
Yau to alhamdulillah. To Sarkin Busa, ka yi aikin koyarwa ne?
A'a. Aini da aka zo lokacin da aka ɗauke ni, to akwai da muka zo ɗin nan, aka yi ɗin nan kuɗin da aka dawo, muka zo muka zauna a Fage. To akwai wani tsohon ɗalibin da wani yi karatu a nan KCC. Ana cewa Mai Unguwa Ɗan Iya. Ina nan da ransa. Ɗan gidan Mai Unguwa Mai Jama'a. To sai aka ce sai aka nemi 'yan wasan gargajiya. Sai ce to shi na da wani mai busa na ƙoroso. Shi kenan sai zo ɗauke ni. Da ni da wani mai goge, ana ta shi ma Gajeren Mana. Shi kuma goge yake. Sai aka zo aka zuba mu. Lokacin nan akwai wani vice principal, Umaru Kiru, da Bello Ya Kasai, Ahmed Ya Kasai. Duk su ne principal din na Aminu Kano Commercial AKCC.
KCC.
To sai ya zo ya nemo ni. Shi Mai Unguwa Ɗan Iya.
Na gane.
Ɗan gidan Mai Unguwa Mai Jama'a a nan Fage. Ga gidansa na kusa da gidan Haruna Kasim.
Gaskiya ne.
Sai muka je, sai aka ɗebo yara 'yan aji ɗaya, biyu, uku. Sai aka je su zo su yi wasan gargajiya lokacin Audu Bako. Ana gafarta masa.
Tsohon gwamnan Kano.
Tsohon gwamnan Kano. Shikenan na kira 'yan da busa da menene da mai lalajo da ƙorosan da ake ɗaura a ƙafa.
Na gane.
Komai.
Mai kacar kacar.
Mai kacar kacar. Da ganga. To muna yi, mai goge ina yi can, mu kuma na yi na. To alhamdulillah, sai yara suka ce ai su ƙoroso suke so.
Na gane.
Su sun fi sha'awar ƙoroso. Alhamdulillah, sai principal Umar Kiru wanda suka ce to ai yanzu tunda yara sun ce ƙoroso suke so, Sarkin Busa, ka cire ƙwallo. Shikenan sai aka shirya. Wallahi muna nan muna koyarwa, muna koyarwa, alhamdulillah, sai yara suka ɗauki wasanni rawan nan da komai da in na juya da busa nan, yara nan ga kuma mai koyawa da Musa, wani abokina. Musa ɗan garin mu ɗaya nan Lambu.
Na gane.
Eh, to shi na ina shi ke koyar da rawas. To Allah ya masa rasuwa, Allah gafarta masa.
Allah ya gafarta masa.
Shikenan muna yi, muna nan muna yi, sai abu ya ɗaukaka. Sai aka zo aka haɗa wasanni na Kano gaba ɗaya. Alhamdulillah, shi ƙoroso ya zama shi ne na ɗaya. Lokacin Audu Bakuwa da gafarta masa, akwai wasu masu wasa Metropolitan Band ɗin nan, su Balamina, sai gaba ɗaya aka haɗa mu. To ƙasa su wayannan su Balamina suna ƙarƙashin gwamnati.
Ka san na taɓa yin hira da marigayi Ɗan Masanin Kano.
Allah gafarta masa.
Wannan labarin da kake ban duk ya bani, kuma ya ce su ne suka shirya wannan abu, haka ne?
Haka ne, haka ne.
Tabbas. Na yi hira da shi.
Shi ma Ƙorosan ma ina ƙarƙashin Ɗan Masanin Kano.
Yauwa, haƙƙun.
Wannan haka
Allah ya gafarta masa, ni na yi hira da shi a watan da zai rasu.
da kai Allahu akbar.
Yake bani wannan labari. To gashi yau kai ma kana ƙara tabbatar min da wata magana.
To wannan gara da Allah sa ka tunatar da ni ka abin nan ka saka hanya.
Tabbas.
To ƙorosan ma ina ƙarƙashin Ɗan Masanin Kano. Da a nan muke gidan NTA.
Kwarai kuwa.
A nan NTA Ɗan Masani yana zaune.
Gaskiya ne.
Wannan za mu zo mu yi rahasa, mu yi wasan ne.
Kuma Kano ita ce ta zo ta ɗaya.
Kano ita ce ta zo ta ɗaya.
A duk Najeriya.
A duk Najeriya.
Haka ya ce.
Wannan gaskiya ne.
Eh. To da ka je America, ka yi busar kuma Tura sun gamsu da busar?
Ai da Allah ya kai mu America, na farko dai group shida ne. State shida ne a Najeriya. Kano, Oroso Dancing. Kaduna, a Tadabai. Mai kiɗan gangunan nan.
Na fahimta.
Filato, Ɗan Marajas.
Kwarai kuwa.
Alambura, a Telugu Dance. Akwai makaɗan sarkin Benin. Akwai makaɗan su Obasanjo. Garin Obasanjo.
Na Yaraba.
Ogun State.
Ogun.
Eh, Ogun State. To idan duk Duk inda muka je da wani shugabanmu da aka haɗa mana shi, Allah gafarta masa, Alayhi Sani. Kuma nan da muka tafi 'yan ƙoroson, akwai Mustapha Dogara, wani tsohon soja, ina nan, shi bai mutu ba. Akwai Ramatu, matar Garba Gumel. Kana ji labarin Garba Gumel?
Eh.
To shi ita ma ta rasu.
Allah ji kanta.
Akwai Mansurat, ita ma ka san lokacin ƙoroson duk wanda ke da sha'awa Eh, wai ba cewar she ko Bahaushe ko
sai ya shiga. Ni abin da nake so in sani, Sarkin Busa, ya aka yi a America tura da suka ji busar?
Ai da muka je Washington.
Na'am.
Muka je Washington DC. Wallahi mu ƙoroso, albarkar shugaban Murtala. Mu muke fara shiga.
Janar Murtala Muhammad.
Janar Murtala Muhammad. To mu aka ba mu dama, mu muke buɗe wasan. Ai da in na shiga ne busan nan, na shiga na kewaya. Ana tafi, za ka ji Turawan nan tafi, Hausa Fulani.
Tura.
Ƙoroson nan ga maka za ga ana tafi. Kai za ka ga musamman za ka ana watso dala. Billahi lazi la ilaha illa huwa, dala za ka ga ana watsowa. Da kare na busa na zo na dawo na dire, na kirawo 'yan rawas suka fito ri.
Dama kai ne aman su, in ka busa sun san an shirya.
To ai ni ne shugaba. Da sai suka fito gaba ɗaya, suka yi rawun, suka cayi, suka zo suka cayi, suka gaisuwa, na canja busa.
Ta.
In ga maka yaran suka sun musu fado ganin nan. Sannan suka riƙa juyi, ga bazan nan tana far, tana juya, bazan nan tana abun nan, ga hamila ɗin nan, ga wannan
Daurin nan da ake na fatan nan.
To wallahi tura da sun gani suka ce to Najeriya, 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 Najeriya.
To a Caribbean, ƙasar Caribbean.
A ƙasar Caribbean.
Na'am, ya aka yi?
Ka san daga nan muka je, daga Washington sai muka je New York. New York ma a United Nation. A nan har nan ma wani wasa da muka yi, Tijjani Zagazo ya sha'awar da shi muka tafi, muka yi wa ambassador na ƙasar Afirka da Caribbean. Nan ma aka zo aka tashi, billahi da zila illa kaga alheri da aka yi.
A Caribbean ɗin ma?
A nan ma.
A New York.
A New York.
To ya aka yi a Caribbean?
A Caribbean muna sauka muka tashi, bacin mun sauka a wannan, muka sauka a Jamaica. Nunin Jamaica aka tare mu da makaɗansu da menene. Ai in ga maka, in ka ga abubuwa da aka yi a Jamaica, ai sai godiya ga Allah.
Masha Allah.
Mun samu nasara 100%.
Yayin Sarkin Busa, tun daga kan Sardauna zuwa yanzu ba shugaban ƙasar da baka yi busa ba kenan.
Wallahi ba wani abin nan. Ba wani shugaban ƙasar. Dan zuwan Kata ma, zuwan Kata da yi zuwan sa na nan.
Waye Kata?
Shugaba Kata. Da yi a Federal Palace a Lagos.
Shugaban ƙasar ina ne?
America. Mu muka masa wasa. Kai har da yarsa ta fito tana rawa, ni ba na rawa.
Ita ɗansa?
Yarsa ta cikin sa.
Shugaba Kata.
Ka shugaba Kata. Jimmy Carter.
Eh, Jimmy Carter.
Jimmy Carter. Jimmy Carter. Ni Sarkin Busa Mamuda Abdu, tun daga kan Sardauna da firaminista ta abin nan zuwa yanzu, ba shugaban ƙasar da ba ma busa ba. Shekaru 70 da wani abu na busa.
Malam Mamuda, wannan busar waɗannan alkhairai ta kawo a gare ka?
Ai alkhairai ta kawo ina da ɗimbin yawa wanda ma ba za su lissafu ba.
To kaɗan.
Kaɗan. Duniya ta sani.
Na'am, gaskiya ne.
Allah ya min arziki a busan nan. Duk idan na kewaya a garin nan ko ina za a ce, kai za a ce in wani bai ce Sarkin Busa ba, wani zai ce Sarkin Busa. A matsayin da nake ciki yanzu, ga ƙasashen duniya tun lokacin Sardauna ga yanzu na je. Ƙasashen Afirka ɗin nan ma, na je Ghana, na je Cameroon, na je Niger, na je Ivory Coast, na je Senegal. Kuma yanzu gashi har yanzu na tsufa, amma alhamdulillah an duniya tana yi da ni.
To wanda kira za ka yi a ƙarshe, tunda lokacin namu yayi, ga 'yan baya Wajen riƙe al'adunsu na gargajiya da suka gada iyaye da kakanni, tunda kai ka riƙe shekara ka 80 da wani abu kana yi, kuma kaga alfanun haka, har ƙasashen duniya ka je, kaga shugabanni daban-daban.
To alhamdulillahi, ni kira ne da nake yi yanzu, ina roƙon gwamnatoci ko gwamna, ina roƙon gwamna, al'adun na gargajiya ka a sake shi, a matsa a taimaki wa'inda suke irin wasannin na gargajiya da suke, ka a sake su, a ƙarfafa su gwiwa saboda 'ya'yansu ma su koyi wannan abu. Ka a mance da sha'anin al'adunmu na gargajiya. Ni roƙon gwamnati da nake yi a nan matsayina na wannan na ga shekaran jiya, na ga jiya, na ga yau, ina roƙon shugabanninmu na gargajiya da gwamna da makarantu, musamman makarantu, su riƙa koyar da al'adun nan na gargajiya.
Na'am.
Kar su saki al'adun na gargajiya.
Na'am.
Don shi al'adarka shine taka.
Gaskiya ne.
Al'adunka shine naka. Ni abin da ke roƙo kenan.
Kowa ya bar gida kuma.
Kowa gida ya bar gida, ko gida ya bar shi. Ni dai yanzu dai a hakika a yanzu ina da 'ya'ya 23. Ina da jikoki 24. Kuma ni mutumin ga inda nake nan ga Kurna, ina Kurna.
Na'am.
Babban Layi. Duk inda ka zo ka ce Sarkin Busa, to ina Kurna nan Babban Layi.
Na'am.
Duk mai son ya neme ni. Kuma ina godiya ga wannan gida na makarantar nan. Ina godiya ga principal director Hajiya Ramatu Tofa da mataimakanta su Malam Tasiu vice principal, su Hajiya Umma, su Hafsat, su kai duk da malaman makarantar nan. Allah ya taimake su, Allah ya ɗaukaka wannan makaranta. Kuma ina godiya makaranta ta ta da wacce na baro, makarantar Malam Aminu Kano Commercial College, wacce nan na kafa KCC. Wannan nan na kafa ƙoroson, na san manya-manyan mutane, na kai manyan mutane aji.
Na'am.
Kamar su Akanta Janar ɗin, duk ni na kai su aji. Su Aliko Dangote, su Bashir Ɗantata, ga su nan dai, wanda yake duk ni na kai su aji.
A KCC.
A KCC.
Na'am.
Dan da na shiga wani hali kamar su Bashir Ili Dambazau.
Na'am.
Mai kamfanin motocin nan.
Na'am.
Na Kurobe. To shi ya ɗauki nauyi da kuma Ibrahim Khalil.
Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim. Ya yi min kyauta da komai, su suka biya wannan aiki da aka yi min. Da yawa. Akwai Mai Albarka Kilina, akwai Abba Dabo.
Na'am.
Mai Premier Radio. Ba abin zan ce da shi, Allah ya saka mana da alheri. Da muka dawo a sau ƙasashe na duniya, wannan Allah ya kai ni. Wannan ban gaya maka su ba. Na je Jamaica, na je Guyana, na je Trinidad and Tobago. Wani gari ne fa Trinidad and Tobago ɗin. Amma kuma ba a zuwa a mota, daga jirgin sama sai jirgin ruwa.
To.
Guri ne na yawon shaƙatawa na manyan mutane na duniya.
Sai da kuka je kuka yi busa.
Sai da muka je muka yi busa. Kuma garin ma ba gini ba ne, kwangwala ce da kwangwala ke.
Garin.
Garin.
Sai wace?
Teku ce a kewaye. Sai muka tafi Habana. Cikin kwana ɗaya sai aka yi babban baƙo.
Na'am.
Shugaba lokacin nan bisar kansu, lokacin kansu.
Na'am.
Muka je. Lokacin ya yi babban baƙo Samora Machel na Mozambique. To muna daga cikin wanda aka je aka jera da mu da 'yan ƙasar gaba ɗaya muka tare su. Daga nan kuma sai Brazil. Ina shugaban 'yan bal ɗin nan. Lokacin Pele.
Pele. Na Brazil.
To ina daga cikin wanda ya tare mu. Daga Brazil kuma da muka tashi sai Caracas. Venezuela.
Venezuela.
Eh, Venezuela. Nan kuma daga Stuttgart sai muka je Munich. To a London da muka tafi da 'yan ƙoroso, 'yan algaita na Shehu Borno.
Na'am.
Da tare muka tafi duk gaba ɗaya.
Na'am.
Da mutanen Solomon Lar. Gwamnan jiha, Lokacin ka san lokacin Rimi ne.
Solomon Lar.
Abokin Rimi ne.
Na'am.
To da mutanen, wayannan mutanen masu busa Mayango. 'Yan Mayango. Duk da su muka tafi.
Allah.
Da mutanen wannan mu doka masu museum na Kaduna.
Na'am.
Masu kitson nan na doka da menene na gargajiyan nan.
Na'am.
Da su gaba duk da su muka je.
An sha yawo.
Da su Kasimu Yero. Kasimu Yero, marigayi. Da su muka tafi.
Allah sarki.
Muka yi wani tafiyar.
Jirgi guda dai aka.
Jirgi guda. Jirgi guda aka abin nan.
Muka tafi aka yi biki, aka yi nasara. To daga nan da muka gama da Germany, sai muka dawo, sai Garba Gumel ya ce to ai sai mu zo London mu dan huta. Muka zo London muka huta, muka kwana 7 muna huta a London, muna hutu. To alhamdulillah.
To amma me ya kai ka duk wannan nasara?
Jajircewa. Jajircewa da mun sa abin. Mun sa abin a rai. Saboda nasara ce ta Kano, lokacin Kano ce ta kai mu.
Kuke duba.
Kano ce muke dubawa nasara mu.
Ga haƙuri kuma da aka yi da jajircewa.
Ga haƙuri da jajircewa. To alhamdulillah, muka zo kwa lokacin nan Kano suka yi mana alheri lokacin Rimi. Allah gafarta masa.
Amin.
Da Garba Gumel ne aka yi mana kyauta da menene jin daɗi, aka shirya mana biki. Ina roƙon gwamnan Kano ya tuna da irin mu masu wasan gargajiya na da. Ya tuna da irin mu.
Na'am. Allah ya sa ya ji wannan.
Allah sa ya ji wannan kira da nake yi. Ya tuna da 'yan wasannin gargajiya. Ya tuna da mu da muka yi da sauran mu yanzu yawanci da abokan da muka yi da suka muka zama da sun tafi. Yanzu kawai sai Alhaji Adama.
Gumel ɗin.
Yanzu mai wasan da muka yi lokacin zamanin sa sai Alhaji Adama dan kama ina nan yanzu, shine nake zuwa muke hira da shi. Amma duk abokaina da muka yi lokacin Sardauna babu su.